Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika saƙon taya murna ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar kuma jagoran jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, yayin da yake bikin cikar shekarar haihuwarsa a ranar 21 ga watan Oktoban shekara ta 2025 da muke ciki. A wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin, Shugaba Tinubu ya yaba da gudunmawar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar wajen ci gaban ƙasa ta fannoni daban-daban, ciki har da kasancewarsa mataimakin kakakin majalisar wakilai a zamanin jamhuriya ta uku, da ministan tsaro, da gwamnan jihar Kano sau biyu, da kuma sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tasirin siyasar Kwankwaso a arewacin ƙasar, musamman a jihar Kano, na nuni da irin siyasar jin ƙai da kishin jama'a da ya gada daga marigayi Malam Aminu Kano da marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Sanata Kwankwaso abokina ne kuma abokin aiki wanda muka yi aiki tare a Majalisar Dokoki ta Tarayya a shekara ta 1992, sannan muka zama gwamnoni a shekara ta 1999. Mun kuma yi aiki tare wajen kafa jam'iyyar APC, ko da yake daga baya ya bar jam'iyyar domin kafa NNPP. Abin lura ne cewa har yanzu yana cikin tafiyar ci gaba, in ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A daidai lokacin da ake ta jita-jita game da yiwuwar sabuwar dangantaka ko sauya sheƙa tsakanin manyan 'yan siyasar, masu lura da al'amuran sun bayyana saƙon na Tinubu a matsayin alamar gina wato gada da kuma ƙarfafa zumunta a siyasa. Shugaban ƙasa ya yi wa Sanata Kwankwaso fatan alheri da lafiya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta baiwa gwamnatin Najeriya wa'adin makonni 4 domin cika bukatun ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa wato ASUU. Idan kuma ba haka ba, ƙungiyoyin ƙwadago su ma za su shiga yajin aiki na ƙasa baki ɗaya. Shugaban NLC Joe Ajaero ne ya bayyana haka a Abuja a jiya ranar Litinin, bayan ganawar da aka yi tsakanin shugabannin ƙungiyar da na ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i da sauran manyan makarantu. Ajaero ya ce makonni 4 da aka bayar na nufin baiwa gwamnatin ƙasar damar warware duk matsalolin da suka shafi ƙungiyoyin, ciki har da aiwatar da yarjejeniyar shekara ta 2009 da aka yi da ƙungiyar ASUU. Yayin da yake jawabi tare da sauran shugabannin ƙungiyoyin ilimi, Ajaero ya ce idan gwamnati ta gaza cika bukatunsu, za su fara yajin aikin sai baba ta gani. Ya bayyana cewa wannan yajin aiki zai zama na haɗin kai da ƙungiyoyin ma'aikatan ilimi. A cewar Ajaero, idan gwamnati tana da gaskiya da niyya mai kyau, ana iya kawo ƙarshen duk wata matsala ta yajin aiki nan da nan. Sai dai ya gargaɗi cewa idan gwamnati ta ci gaba da raina ƙungiyar ƙwadago, to babu wani zaɓi illa su dakatar da ayyukan ƙasa baki ɗaya. Me za ku bayyana dangane da wannan batu? Jam'iyyar Labour Party ta bayyana cewa ta hanyar haɗa kai ne kawai za a iya kawo ƙarshen mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Tsagin jam'iyyar mai biyayya ga Peter Obi da Alex Otti ya ce muddin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar zai ajiye burinsa na zama shugaban ƙasa ya kuma mara wa Peter Obi baya cikin ruwan sanyi, zai kayar da Tinubu a shekara ta 2027, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cewar mai riƙon ƙwaryar sakataren jam'iyyar Najeriya Trent Tony Akeni, wannan dama ce ga Atiku Abubakar na ceto ƙasar daga raɗaɗin rashin shugabanci na gari da take fama da shi.